Mu je. This is Abdulwahab Muhammad from Voice of America Hausa Service. Yawwa, yayi. This is Susan Ede. She writes for Daily Independent newspaper.
Yeah.
And this is Ishola Michael.
My good friend.
Another almajirin malam from Nigerian Tribune newspaper.
Tribune.
This thing is Charles Agom from Vanguard.
Oh, Vanguard.
My name is Najib Sani. I write for Blueprint newspaper.
Okay.
I'm also a member. Ni ma almajirin malam ne, because I'm a member of the Ashabul Kahfi. So, Malam, I think you can just go ahead.
Okay. My name is Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. May Allah's peace be upon our leader, who is in every respect the most ideal, beautiful, the highest of people, Muhammad, who is in every respect the most ideal, beautiful, and his household, and those who follow the truth till the day of judgment. This is my name. I am actually the deputy chairman of Council of Ulama of Nigeria, but my chairman died, Sheikh Abubakar Tureta. Now I am now acting. I am also the chairman, Council of Ulama of Nigeria, Bauchi State Chapter. I'm also a member of Education Committee, Jama'atu Nasrul Islam. I want to appeal to His Excellency, the Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Ganduje, on the issue of Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, who was recently banned from preachings and also his mosques closed, and draw the attention, I wish to draw the attention of the Excellency the Governor that the action of His Excellency on Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara was based on unilateral agitation of a clique of advisories and antagonists of Sheikh Abdul Jabbar, whom they see as an enemy. Also, they considered him as a threat to their fame. I do not agree that the ulama of Kano are against him. No, it is just a group, a clique that the council demands, the Council of Ulama of Nigeria demands that all the restrictions and bans on Sheikh Abdul Jabbar be reversed in the interest of justice, fairness, and in the light of the provision of the Nigerian Constitution, which give all Nigerians rights to practice and propagate their religion without hindrance. The fundamental right provided by the Nigerian Constitution is in total agreement of the injunctions of the Holy Quran, in which God says, "La ikraha fid din," no compulsion in religion. Nobody should be compelled either to change his belief or to change his understanding or to change his practice. The Council of Ulama of Nigeria was established in the year 1980 and headed by Dr. Hassan Gwarzo and deputized by Sheikh Sharif Saleh Maiduguri. Then was formed to embrace all sects and various conflicting Islamic organizations with the aim of creating unity through different opinions. Unity, according to Council of Ulama, in diversity. We have respect for conflicting opinions, and we also stand to promote dialogue and understanding among all Muslims, conflicting organizations, even beyond that, we extend our understanding to other revealed religions, Christians and Jews.
This is because things that unite us are the major things. They are the major ones. All differences that we see among Muslim schools are minor. They are branches of doctrines of Islamic teachings, especially political teaching, or based on differences on interpretation of some Islamic dogmas. We in the council stand to promote devotion to learning and devotion to respect. The conflict between Sheikh Abdul Jabbar and other cleric is a source of concern. But we became relieved at a stage when His Excellency the Governor of Kano considered dialogue, that is Muqabala, between Sheikh Abdul Jabbar, the leader of Qadriya Riyalul Jannah of Africa, and his antagonist in their alliance with some Salafists, that is Salafiyya movement, the Izala, the Wahhabis, Tijaniya, the Hakika branch of Tijaniya, and branch of Qadiriya headed by his elder brother, Sheikh Qaribullah, who for long have been in improbable enmity, just like what happened between Habila and Kabila, the senior children, sons of Prophet Adam alayhi salam. Just that what happened to the children of Jacob. Joseph, who was more knowledgeable, the other gang against him. Just like that. Now, we felt that the step taken by the governor to come with dialogue, he came the issue of dialogue, the Muqabala. He came out with the guidelines, the date of the sitting, and the venue was in the right direction and in line with the Sharia. But unfortunately, we had a manipulation by court to stop it. Although we are not informed which court, which judge, who also filed the case, we are not informed. By all indications, by the demand of those who accused Sheikh Abdul Jabbar before His Excellency, we ask these questions. Why those who accused Sheikh Abdul Jabbar before the governor of Kano that warranted this his action for the debate? Now the same people turn back and kick against the Muqabala, that is against the dialogue. Why did the governor accept the orchestrated plan and use the so-called court order and stop the dialogue, the debate, the dialogue? Such debate and dialogue happened in front of the greatest prophet Muhammad, less than a week before he died, where he demanded that a paper and ink should be brought to him to write a will, which if he use, the Muslim community will never go astray. On one side, his companions, some of his senior companions, Sayyidi Abubakar, Sayyidi Ali, and the Abbas, the uncle of the Holy Prophet, were on the same side, complying with the order of the Holy Prophet to bring him the paper and the pen. While on the other hand, Sayyidi Abubakar on the other hand, other side, disagreed and contested with the directive of the Holy Prophet that created confusions. And the Holy Prophet asked them to leave him and to go out and leave him. But the Prophet never condemned Sayyidi Umar for his action. Nor did he ask Umar not to lead any Muslim group or not to preach in his life. But we saw after the days of the Holy Prophet was a respect among the companions. What follows after it was just a respect.
No perpetuation of this enmity. This is in volume 1 of the book of Sahih al-Bukhari on the chapter of the knowledge. Also, we saw the same debate happen between two great leaders, Sayyidi Ali and Sayyidina Usman, in which their colleague Miqdad reported a hadith in Muwatta Malik in the chapter of combined Hajj. That is, there are three styles to perform Hajj. One of them is Qiran, a combined Hajj, Hajj and Umrah. Hajj dialogue happened during the reign of the great Harun al-Rashid of the Abbasid dynasty, just in the first, second century of Islam. Imam Shafi'i, the leader of Shafi'i School of Law, was challenged by the chief judge of the Khalifa called Abu Yusuf, and also by another scholar, Sheikh Yaqub. They challenged him in a dialogue, in a muqabala with 20 conflicting Islamic issues. We learned that in Kano it was nine issues. But now Imam Shafi was challenged with 20 issues. Imam Shafi'i faced them and defeated them. And the outcome of that dialogue is a benefit to all Muslims all over the world today. And Shafi'i was respected and honored, not only by the Harun Rashid, but the whole Muslim Ummah. Therefore, it is a good lesson for all Muslims. This case is reported in the book of Imam Ghazali about 100 years back. The name of the book is Maqamatul Ulama Bayna Yadil Khulafa wal Umara, page 26 of that book. More so, such dialogue and muqabala and debate happen as reported by Abu Sa'id al-Khudri, a companion of the Holy Prophet, during the Hajj, when they were in company of Ali and Umar. Umar then was the head of state of the Muslim community. When they reached Kaaba, at a place, at a black stone, Umar categorically positioned and said, "This black stone, Hajar al-Aswad, you couldn't benefit any or harm any person except that I saw the Holy Prophet kissed you. I would have not kissed you." Sayyidi Ali contested this position, stopped the Khalifa, and announced that the black stone is useful to the believers and could be a source of punishment to some who stand against faith. Umar inquired that, what was Ali's proof? What was your proof? And where did you get that proof? Ali quoted Quran chapter 7, verse 172. And also he quoted prophetic explanation. Prophet explanation. At that stage, the hadith, he quoted this verse: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ وَذُرِّيَّتِهِمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ. That is the quote. Now, he quoted this verse. At the end, the Khalifa Umar wept and prayed for Allah's protection for any problem without the presence of Ali bin Abi Talib. In the hadith, he said, "أعوذ بالله من معضلة ليس منها أبو حسن." This encounter between Khalifa Umar and Ali bin Abi Talib happened three times. In all cases, he was challenged in the dialogue. He was challenged in the muqabala.
And in all the three cases, Umar used to pray for Allah's refuge, to protect him. He was even praying to die before Ali, not any problem to come to him in the absence of Ali. In another place, he said, "Let me not, I continue with my life in the absence of Ali." May Allah, Jazakallahu khairan. This in a book, Maqamatul Manaqibul Faruq Umar bin Khattab, at page 114, written by the great Sunni scholar, the greatest Sunni scholar, Imam al-Ghazali. And also, this case was reported, this case, and it was also reported by Imam Ghazali in his book, the one I said, The Position of Ulama in Front of the Heads of State and Kings. The Muslim world benefited from this debate, and the humility of Umar was exposed, who was then the most powerful head of state in the world. We also benefited from the courage of Imam Ali, whom the Holy Prophet called him Wazir, and also he called him a gate of knowledge of the Holy Prophet. So if the companions of the Holy Prophet could have divergent views and resolve them through dialogue and through muqabala, why can't other cleric resolve their differences with Sheikh Abdul Jabbar? Are they apprehensive of him or what? Our great concern is that it is against the Quranic injunctions that His Excellency the Governor of Kano closed Sheikh Abdul Jabbar Mosque, one of the biggest mosques in Kano State, where knowledge are being imparted day by night, where zikr, the remembrance of God, the rehearsal of the celebration of the names of God are being conducted day and night, where learning of Quran was being conducted day and night. This is against the injunction, against the God directive in the Holy Quran at chapter 2, verse 114. It is there Allah says, "ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم." Chapter 2, verse 114. Allah says, "Who is more unjust than he who forbids that in the places for worship of God, God's name should not be celebrated, whose zeal is in fact to ruin them, the mosque? It was not fitting that such people should themselves enter them, the worshipping place, except for fear. For them there is nothing but disgrace in this world and in the world to come, in the next world, and exceeding torment awaits them." Therefore, that is why we condemn the closure of the mosque. In toto, we are requesting and feeling for the orphanage of the mosque and the Islamic Center of Sheikh Abdul Jabbar. The irony is that those who gang up and made unholy alliance against Sheikh Abdul Jabbar are now free and enjoying their rights and privileges of saying and selling their perspectives and propagating their teachings and even attacking him openly with privileged protection from the government of Kano State. But on the other hand, unilaterally, all unnecessary restrictions, bans, Threats to the life of Abdul Jabbar are directed towards Sheikh Abdul Jabbar. This is wrong. In my capacity as one of the leaders, or as the leader of Council of Ulama of Nigeria, and also as also I'm a leader of Tijaniya movement, whom they allege that Tijaniya movement are also part of this alliance. No. I am a member of Tijaniya since 1965, from the chief imam of Tafawa Balewa, my eldest brother. In 1969, I also renewed my membership with the Sheikh in Kano, Sheikh Tijani Zangon Bare-Bari, and also at Sanka, and also the Sheikh Yusuf, the chief imam of Jalli. Then also, I collected the highest certificate in Tijaniya. One of the highest I received from my grand Sheikh, Sheikh Sharif Saleh of Maiduguri. And also I collected the same at Egypt. Now, we humbly appeal to the learned governor of Kano State and experienced politician Ganduje, whom we respect, to study, to peruse, and learn to adapt the application of these following verses of the Holy Quran, in which Allah ordered him to do justice and provide plain ground to all his subjects. These, he should focus his attention to these verses. Number 1, Quran chapter 6, verse 152. Quran chapter 49, verses 9, and Quran chapter 4, verses 59. Especially his attention should go to Quran chapter 7, verse 29, and also Quran chapter 4, verse 159. We draw the attention of His Excellency, the Governor of Kano State, to that there is no doubt Ganduje is one of the most learned governors we have in Nigeria. Really, there is no doubt about it. He is the man of integrity. Abdullahi Ganduje that we respect and cherish should remove this court order and ban, and this ban, and allow justice to reign, and allow Abdul Jabbar to continue to propagate his teachings and go about his normal activities like all other followers of all other religion in Nigeria, including those who worship stones. We consider Sheikh Abdul Jabbar as a protector of Islam against Al Hayati International TV in Egypt, headed by one called Rashid, who is waging media war against the person of the Holy Prophet Muhammad, using these false hadiths fabricated by corrupt Banu Umayyad dynasty, who ruled for about 100 years after Ali bin Abi Talib, after his son, who ruled for only 6 months, Hassan, who ruled for about 100 years. They were arch enemy to the Holy Prophet and also to the family of the Holy Prophet. These people, this the government of Umayyah, who interfered in the collection of hadith, who have no respect for the Holy Prophet. Abdul Jabbar is the only challenger to them and to that TV. And their channel has viewers all over the world, including Nigeria. Hundred thousands of Muslims denounce Islam today, especially in Egypt and other Arab countries, because of those false hadiths.
Sheikh Abdul Jabbar refutes. Honestly, I'm calling to His Excellency to use his reasons, to use his sense, to use the directives in the Holy Quran to come back to senses and also to do justice and allow. I was also a party to the writing of the Nigerian Constitution. I know the detail, the provisions that gives rights to people to practice and to propagate his own religion and to propagate his perspective of understanding of the religion. This right is encroached by the activities of the government of Kano State. But the Holy Prophet says, "كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابين." All children of Adam are naturally to make mistakes. But the best of children are those who repent. Who repent. I hope those who involved in this calamity should repent to God, and the normalcy should return. Justice should reign. أقول قولي هذا أستغفر الله. May Allah the Most High preserve your dignity.
Thank you very much, Sheikh, for your presentation. It is now question and answer session. If anybody has a question, he will ask. If there is no question kuma, then we will translate in Hausa for the benefit of Voice of America. Kana da question? Okay, to, New Agency of Nigeria.
Now,
Now that you are appealing to the governor, and there is a subsisting court order on that issue, so why can't you go to court to look for vacation of that court order?
Initially I said we were not informed who filed the case.
Okay.
We were not, but all what we were informed was a group of Muslims that is a court order. Therefore, we were not informed from which court, from which judge, and also who filed the request, who filed the case at that court.
Okay.
And why was Abdul Jabbar was not invited for his defense?
He was not served the court order.
Even if he was served the court order, but we were not informed who filed against him. And also the court order could not prevent dialogue. The court order is not talking about dialogue. The court order is talking about the stoppage and the closure of the mosque until, but we were not, but the court order was there. His Excellency the Governor of Kano called for the dialogue. Because when he came to his senses, when he came to reasoning ability, faculty, he called, he said he was going to do justice. Let them call and sit together for the debate. So,
Another question? Okay, to. Akramakallah, da ɗan yi da Hausa.
To shi kenan.
Ko da ɗan gama.
Ni zan so kawai in ɗan tambaye ka ne kada mu
Eh, shi zai rinka mata tambaya kawai kana amsa. Saboda yana da yawa speech in kace da aka fassara kuma da Turanci. Sai ya rinka kusa yana tambaya ana.
To, na so.
Ya ce kuna live ne.
Eh, oh, eh. To. Ma da za mu karanta da Hausan ma da.
So,
Okay, to, za ka iya yi a taƙaice ba?
Eh, zan iya
In ya so ni zan tambaye ka Wasu areas.
To. To. Mai yi a taƙaice sai ya tambaya ko?
Eh, sai ya yi tambaya.
Sai a yi haƙuri. Wato, wannan jawabi ne a matsayina yanzu ni ne mataimakin shugaban majalisar malamai na Najeriya, kuma ainihin shugaban ya rasu.
Za ka fara gabatar da kanka ne kawai ba.
Sunana Sheikh Ɗazumi Musa Tafawa Balewa. Ni ne shugaba ma na farko na majalisar malamai na jihar Kano tun muna tare da Gombe, bayan Grand Kadi Mahmud. To saboda haka ni ne kuma na zama shugaba, mataimakin shugaba na ƙasa. Yanzu kuma shugaban namu Sheikh Abubakar Tureta ya rasu, ni ne yanzu nake magana a maimakonsa.
Kuma ni ɗin ina kwamitin ilimi na Jama'atu Nasril Islam. Abin da muke kira, sannan bugu da ƙari, ni ɗan Tijjaniya ne, shugaba ne ma ga Tijjaniya. Shekara kamar 56 da girma na, na karɓi Tijjaniya a wajen malami na kuma wa na shakiki, limamin Tafawa Balewa, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Sannan kuma na je Kano, na sake karɓa a gun Sheikh Atiku Sanka da kuma Sheikh Tijjani Zangon Bare-Bari da limamin Jalli Malam Yusuf. Sannan kuma 1990, a 1970 na sake karɓan Tijjaniya a wajen Sheikh Ibrahim Inyas a Kano lokacin da ya zo Najeriya ziyara, na karɓa. Sannan na karɓi saida a Tijjaniya a gurare da yawa, har da babban shehi na, na karɓa, har Shehu Dahiru na karɓa a gunsa. Na karɓi saida kuma shahada certificate a wajen Maulana Sheikh Sharif Saleh Maiduguri. A ƙasar Misra ma na karɓi shahada a kan Tijjaniya. Na karɓi shahada kuma akan karatun Sahihul Bukhari. To saboda haka lallai ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano akan dambarwa da ake akan Sheikh Nasiru Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, har inda ya zama aka kulle masallacinsa, aka hana shi karantarwa, aka hana zikiri a masallacin. Ina kira, ina cewa dukkan fahimtar da muke da shi, gwamnan Kano abin da ya sa ya ɗauki wannan tsatsauran mataki, ya ɗauka ne saboda matsa masa lamba da wasu gungu na wasu maluma wanda asalinsu duk suna gaba da shi Abdul Jabbar, wanda wasu ma suna gaba da shi ne, suna ganin kamar shi maƙiyinsa ne, maƙiyinsu ne. Sannan suna ganin shi Sheikh Abdul Jabbar ya tsare musu wato karɓuwa ne a gun jama'a, suna ga kaman sannan ya su a jama'a shi Abdul Jabbar ya hana su, ba za su zama fitattu ba, yadda suna ganin kamar suna jin tsoron haka. Shi yasa kawai ban yadda maluman Kano ba ne. Ni na yi karatu a Kano, na san maluman Kano, na yi ma jami'a daga baya a Kano, kuma na yi karatu a cikin Kano. To saboda haka ban yadda ba, ba maluman Kano ba ne, kai dai kawai. Kuma a shari'ar Musulunci ba a karɓan saidan abokin gaba. Za a karɓi ƙaransa kan, amma kuma dole za a kira ka kai ka zo. Abokin gaba za a karɓi ƙaransa, amma ban da saidarsa. Amma za a kira ka ka zo ka kare kanka. Wannan abu bai faru ba. Mu majalisar malamai ta Najeriya, lallai irin yadda aka ƙaƙaba masa hani na Sheikh Abdul Jabbar, aka hana ma sallah a masallacinsa, muna neman lallai gwamna ya mai da kubensa saboda adalci, ya mai da kubensa saboda adalci, saboda yin gaskiya, saboda ma hasken da ya bayyana a cikin tsarin mulkin Najeriya, inda tsarin mulkin Najeriya, wanda ni ma lokacin da aka tsara shi ina daga cikin wanda suka rubuta tsarin mulkin Najeriya. Kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya aiwatar da, ya yi addinin da ya ga dama, sannan kuma ya yaɗa irin karantarwarsa na addininsa da ya ga dama ba tare da wani ya matsa masa ba. Wannan jigo da tsarin mulkin na ya ba ma tsarin mulki na Najeriya ya dace 100 cikin 100 da ayan Alkur'ani inda Allah ya ce, "La ikraha fid din." Ni ɗan Malikiya ne, ni ɗan Tijjaniya ne, ba wanda ya isa ya canza ni in koma Salafiya ko Izala. Ni ko ba ni da iko in canza wani ya dawo Tijjaniya ko ya dawo Malikiya. Alkur'ani Allah ya ce babu tilastawa a cikin addini. Da za ka rufe bakinsa ba kuma ka tilasta duk masu goyon masa su je su bi wayancan kenan. Majalisar Malamai na Najeriya an kafa ta ne yau kamar a 1980, kamar shekara 41 da suka wuce kenan. Shugabanta na farko shine Lokacin muna jami'a aka kafa ta. Dr. Hassan Gwarzo, mataimakinsa shine Sheikh Sharif Saleh. Kuma an kafa ta ne a kan cewa dukkan fahimta da ƙungiyoyi na musulunci a haɗa su guri guda, saboda saɓani jibilla ce, haka Allah ya yi ɗan adam, ba zai zauna ba sai ya yi saɓani. In ka duba ɗariƙan ma akwai saɓani, izalan ma da saɓani, salafiyan ma da saɓani. Duk wani abun Allah haka yi, is natural ya zama mutane sun yi saɓani. To saboda ka wannan majalisar malamai an kafa ta ne saboda a samu haɗin kai cikin mabambantan ra'ayoyi, mabambantan fahimta na addini. Sahabbai ma sun yi bambanci, an yi rigima barkatai a gaban tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali a gaban manzon Allah. To saboda haka bambanci, sahabbai ma sun yi bambanci, amma me yake biyo baya? Fahimtar juna da mutunta juna. Therefore, saboda haka a mu majalisa muna ɗaukaka abin da za a ce a tattauna ko muƙabalan nema ana fahimta, kuma masu fahimtar abubuwa daban-daban su zo guri guda a fahimci juna. Saboda mu musulmi duk abubuwan da suka haɗa mu su ne suka fi girma. Alkur'ani ne da hadisan ma'aiki. Abubuwan da suka haɗa mu ba ma da bambanci. Abubuwan da suka haɗa mu, abubuwan da suka bambanta mu ƙananan abubuwa ne, tunda natural ne mutane su zama disagree, su yi saɓani. Wasu 'yan rassa ne, abin da ya shafi wani karantarwa, abin da ya samu ko wani karantarwa ne, ko kuma karantarwa na siyasan addini, ko wani karantarwa na fannin shari'a, ko wani karantarwa na zikirori, ko kuma fassarar Alkur'ani karantarwa. Mu a majalisar malamai muna dagewa ne mu ɗaukaka zurfafa cikin ilimi. Ba za ka dakushe mutum ba, kowane mutum akwai abin da za ka karɓa, akwai abin da za ka yar masa. To so da muna so kowa ya zama an zurfafa cikin ilimi, kuma a mutunta ilimi, a mutunta kuma fahimta mabambanta. Lallai rikici da saɓani da ke tsakanin Shehu Abdul Jabbar da wasu gungu na wasu maluma abin damuwa ne ga dukkan al'umma. Lokacin da muka ji abin ya dame mu, lokacin da aka rufe masallaci ya dame mu, domin za a yi setting precedent kenan. Da zaran kun haɗa kanku kuka samu gwamna, sai ku sa a cutar da wani. To wannan ba abu ne wanda za in aka yi a ce to ai gwamnan Kano ma yayi, mu ma a Bauchi ayi, Adamawa ma ayi, Kaduna ma ayi. To wannan muna ga wrong precedent ne. Mu mun tsaya ne wato tattaunawa, a ɗaukaka tattaunawa da fahimtar juna. Saboda menene? Sannan rikici da yake tsakaninsu da wannan maluma, kamar da na faɗa, daga baya sai muka ji sauƙi, muka ji daɗi lokacin da gwamna ya dawo da baya ya ce za a yi muƙabala, za a tattauna tsakanin Shehu Abdul Jabbar, wanda shine shugaban ɗariƙan Ƙadiriyya Riyadul Janna na Afirka, da wanda suke rikici da shi, suke masu gaba da shi, wanda suka yi merger, wanda suka yi aure na ɗan lokaci, kamar yadda Amerika da ƙasashe 48 suka haɗu wa Saddam Hussein. To suka yi na ɗan lokaci, suka haɗu suka yi wannan aure na ɗan lokaci a tsakanin 'yan salafiya da kuma 'yan izala wahabiyawa, tsakanin ɓangaren 'yan Tijjaniya 'yan hakika wanda suke ce Shehu ma Allah ne, da kuma wani yanki. Sai muka ji an murɗo, wai aka ce kotu ta dakatar da muƙabala. Amma kuma ai lokacin da kotun ta bayar ɗin, ta ce lokacin da aka rufe masallaci akwai magana, gwamna ya zo da magana muƙabala. To sai aka ce wai kotu ta dakatar, amma ba faɗa mana wane ne ya kai ƙara ba, wani alƙali ne, kotu namba nawa ne a Kano, kotun tarayya ne ko kotun high court ne na Kano ko kotun shari'a ne, wa ka faɗa mana wane ne ba. Amma dukkan abin lura, muna ganin su wannan da suka je suka matsa wa mai girma gwamna, suka kai ƙaran Shehu Abdul Jabbar a wajen mai girma gwamna na Kano, su ne. Amma me yasa su ɗin kuma da suka kai ƙara suke zargin Abdul Jabbar a gaban gwamna, Wanda shi ne ya sa gwamnan ma ya ce za a yi muƙabala. Amma wa'annan mutane su ne kuma suka jiyo suka ce ba za su yi ba. Har da kama kafa, Sokoto ne, wani malami a Kaduna ne da wasu gurare su kama kafa, su ne suka ce ba za a yi ba. Me ya sa gwamna tun farko ma ya karɓi wannan mugunyan shiri? Me yasa? Me yasa gwamna kuma ya yarda da maganan court order, umarni na kotu, kotu ta dakatar da debate? Ai wannan muƙabala da tattaunawa, ra'ayoyi mabambanta ko da suka yi karo da juna, ya faru ma a gaban ma'aiki Annabi Muhammadu. Saura ma bai fi a cikin sati, kai saura kwana 5 ne ma, kwana 4 ya bar duniya. Ma'aiki a gaban sahabbai ya ce, "A kawo mini alƙalami da takarda da abun rubutu. Ku al'umma, zan rubuta muku wata wasiya wanda in kun bi ta ba za ku ɓata ba, ba za a taɓa samun rikici tsakanin musulmi ba har abada." A cikin manyan sahabai, Sayyidi Abubakar ya ce, "Na yadda." Ali ya ce, "Na yadda." Abbas, ƙanin baban manzon Allah, ya ce, "Na yadda, a kawo." A cikin manyan sahabai mutum ɗaya, Abubakar, sai ya jagorancewa ya ce, "Ba za a kawo ba, za a kawo ba, Alƙur'ani ya ishe mu." Umar, Umar, sorry, Sayyidina Umar ya ce, "Ba za a kawo ba, Alƙur'ani ya ishe mu." Masu fasara suna cewa wai yana jin nauyi, kada bai da lafiya, kada kallafa masa aiki. Ya tada husuma da rigima, wasu suka goyi bayansa. Annabi ya ce, "Ba a musu a gaba na, ku tashi ku bani guri." To me ya faru? Sayyidina Umar da ya haka, me yasa Annabi bai tsine masa ba? Ya saba umarninsa. Bin umarnin Annabi ko wajibi ne. Allah ne ya ce dole ne a bi umarnin manzon Allah. Me yasa Annabi bai ce kada wani ya bi Umaru sallah ba, ko a hana shi? Annabi bai ce a hana shi karantar da addini ba. Me ya biyo baya? Annabi yana rasuwa, sai muka ga wayannan manya guda huɗu suna mutunta juna. In ka duba a cikin Buhari, littafin ilimi, sifili na farko, wannan hadisi, wannan rigima tana nan. Duk da littafai sun kawo da bayanai, muna ganin cewa wannan muƙabala. Bayan haka kuma, Sayyidi Ali da Sayyidina Usman ɗan Affan yana khalifan musulunci, sun ɗunguma sun je aikin hajji a wani guri da ake ce mata Suƙuya. Sai ga khalifa Sayyidina Usmanu ya ba da oda. Dama hanyoyi uku ne za ka ɗauki niyan aikin hajji, ko hajji ifradi, ko tamattu'i, ko kirani. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya ba da oda, ya ce kada a yi aiki, kada a yi hajji kirani, wato wake da shinkafa, ka haɗa umara da aikin hajji lokaci ɗaya cikin niyya da cikin aiki. Magana ya iso gun Sayyidina Ali, an ce ma yana dama dusa da gari yana ba wa raƙumi. Haka ya tafi hannunsa da garin a hannunsa. A cikin jama'a ya ce masa, "Kai Usman, kai ne kace, kai ne kake hana kada a yi azumi, kada aikin haji kirani? Kai kake hanawa? Alhali Annabi ya ba da umarni a yi." Sai Sayyidina Usman ya ce, "A'a, abin da na yi ra'ayina ne." To tun ra'ayina ne, to shi kenan. Sai ya koma a gun ma ya ɗaura niyan kirani. Mutane suka ɗauki kirani. Saboda haka tun daga wannan gurin aka ajiye ma Sayyidina Usman umarnin da ya bayar. Duk duniyar musulmi da Shi'a da Ahlus Sunna sun yarda da azumi kirani, aikin haji kirani. Da ba a yi wannan muƙabala ba, da ba haka ba ne yanzu. To haka wannan irin muƙabala yana da amfani. Saboda haka me ya biyo baya? Mutunta juna ne tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu. Lallai a ƙarshen mulkinsa aka samu rikici daga gwamnoni, daga Misra ne, daga Basra ne, daga Siriya ne. Mutane dubbai suka taho, suka kawo hari, 'yan tawaye, suna tawaye wa gwamnoninsu, sun zama ɓarayi.
Ɓarayin gwamnati ba su yadda ba a cire musu su. Da suka zo wannan 'yan tawayen suka mamaye Madina, Sayyidi Ali ya nemi Sayyidina Usman ya ba da umarni, ko da ke musulmi ba su da yawa, su ɗauki makami su kare kansu. Ya ce a'a. Amma duk da haka Sayyidi Ali ya tura Hassan da Hussein, ya ce ku yi mobilizing matasa, ku je ku kare gidan Sayyidina Usman, kada 'yan tawaye su shiga. To kaga mutuntawa ne yake biyo baya. Sannan wani misali kuma dangane da irin wannan muƙabala da ya faru lokacin sarki khalifan musulunci Haruna dan Rashid, daular Abbasiya, bayan da aka tunkuɗe gwamnatin azzalumai na Banu Umayyata. Imamu Shafi'i dan Idrisa ya tafi headquarter wajen khalifa. Maluma sai suka kalubalance shi, daga cikin maluman hadda alkalin alkalai na khalifa da kuma Sheikh Yakub, suka kawo matsaloli rikitattu guda 20 su yi makabala da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya yadda an yi makabala a gaban sarki akan khalifan musulunci. Imamu Shafi'i ya kada su a muƙabalar da aka yi. Yau musulmi ko ina a duniya muna amfana da irin ansoshin da Imamu Shafi'i ya bayar, kuma ya zama mana darasi a sai muƙabala in akwai rikici guda biyu a zo a bayyana shi, mutane kowa ya ɗauka a aje na ajewa. Wannan akwai littafi Muqamatul Ulama Baina Yadil Khulafa wal Umara, wanda Hujjatul Islam Imamu Gazali ya rubuta kusan shekara 1000 da suka wuce. A shafi na 26 ya kawo wannan makabala da nasarar da Imamu Shafi'i ya kawo. Ya za a ce Kano ba za a yi mukabala ba? Kuma mu muna ganin Kano yanzu ta zama cibiya ne na addini a Afirka ta Yamma da tsakiyar Afirka. Shekaru 700 ga zargamu ne da Kukawa a tsakiyar Afirka da kuma yammacin Afirka, nan ne ake zuwa daga ƙasashen Larabawa cibiyar ilimi. Yanzu mu muna ganin Kano ne. Ya za a hana mu dama? Muna ganin wannan muƙabala ya faru kuma lokacin sahabbai. Babban sahabin nan Sa'idul Khudri, lokacin da sarkin musulmi Umar, Sayyidina Umar dan Khattab ya tafi hajji tare da tawagar manyan sahabbai, daga ci akwai Sayyidi Ali. Da suka zo bakin dutse Hajar al-Aswad, Sayyidina Usman da ya zo dawafi ya sumbace sa, sai ya tsaya ya ba da position, ya ba da matsayinsa, ya ce kai wannan dutse, bakin dutse, baka cutarwa, baka amfanin komi. Da ba don naga Annabi Muhammadu ya zo jikinka har ya sumbace ka ba, da ni ba zan zo kusa da kai ba. Sai ya sumbace shi, ce dan Annabi naga kawai yana sumbatan ka ne. Ya ba da wannan a cikin dubbai ɗaruruwan mutane mahajjata. Sai zai wuce kenan, sai da Ali ya dakatar da shi, ya ce tsaya Amirul Muminina, ka tsaya. Ya ce masa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Wannan dutse yana amfanan muminai kuma zai cutar da wanda ba su yi gaskiya ba. Sai ya ce masa, to menene hujjanka? Sannan kuma ina ka samu hujja? Sai da Ali ya ce masa ka duba cikin Alkur'ani, Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani. Ka duba a cikin Alkur'ani, Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Lokacin da Allah ya faɗa yana tuna wa ma'aiki, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ɗauki alkawari tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu tun lokacin suna tsutsonsa a bayansa. Allah ya halicci Annabi Adamu, amma Annabi Adamu bai fara aihuwa ba. Ya ɗauki alkawari tsakanin Adamu da zuriyarsa. Allah ya kafa musu saida da kansu. Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Duka zuriyar Annabi Adamu da Adamu suka ce haka ne, kai ne zuriya. Sai Sayyidi Ali ya ce masa Allah ne fa ya halicci Annabi Adamu, ya ɗauki hannunsa ya shafi bayan Annabi Adamu, sai zuriyoyin Annabi Adamu suka fito kamar kwarkwata.
Allah ya tabbatar musu cewa shine Ubangijinsu, kuma su su yadda su bayinsa ne. Ya ɗauki alkawari a tsakaninsu mai ƙarfi. Sai Allah ya rubuta a wata takarda, ya ce wannan dutsen da kake magana yana da ido guda biyu, yana da harshe guda biyu. Sai Allah ya ce wa dutse, "Buɗe bakinka." Sai dutse ya buɗe bakinsa. Sai dutsen nan ya haɗe wannan takarda da Allah ya rubuta na alkawari da aka yi tsakanin Allah da 'ya'yan Annabi Adamu da Adamu. Sai Allah ya ce, "Ka saida duk mutumin da ya cika alkawarin nan ranar tashin kiyama, lallai ka masa saida mai ban gaskiya ne. Sannan kuma wanda ko ya ƙi, wanda kuma ya ƙi, zai cutar da shi ranar tashin kiyama." To saboda haka abin da nake faɗa, Ibn Jauzi ne ya kawo wannan a cikin Manaqibul Faruk Umar bin Khattab, shafi 114. Imam Ghazali ya kawo a cikin littafin da na faɗa ɗazu, shafi na 54 zuwa da 6. To a ƙarshe dai jama'a, lallai muna roƙo cewar mun damu rufe masallaci na Sheikh Abdul Jabbar da cibiyar musulunci nasa. Yana daga cikin masallaci masu girma a Kano, inda ake yada ilimi dare da rana, ake zikiri dare da rana, ake karatun Ƙur'ani da masu haddan Ƙur'ani dare da rana. Wai a ce an rufe wannan, wannan muna ganin rashin adalci ne, kuma ya saba da umarnin Allah da ya zo a cikin Sura na 2 aya na 114. Sannan kuma muna ganin su wanda suka yi haɗin baki, suka yi aure na mutu'a a tsakaninsu, suna yaƙan Abdul Jabbar. Yanzu su suna da 'yanci, suna da dama, suna yin wa'azozinsu, suna sallolinsu, suna karantarwarsu, har ma suna zaginsa, suna zaginsa, suna samun kariya daga wajen gwamnati. Ta ɓangarensa kuma duk abin da bai dace ba an masa da baibayi da hannunsa, an hana shi, ana masa barazana. Wato da ya ɗan saba wannan ka'idan, watakila ma a ce za a kashe shi. Muna kira wa mai girma gwamnan Kano, wanda ƙwararre ne, yana da ilimi, muna sai da a cikin yana da cikin 'yan kaɗan wanda suka fi zurfin ilimi a gwamnonin Najeriya, kuma ƙwararre ne ɗan siyasa, cewar ya yi amfani, ya yi la'akari da wannan ayoyi da zan gaya masa a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake tilasta shi ya yi adalci, ya ba da guri madaidaici tsakanin dukkan talakawansa, har wanda yake gaba da su. Wannan yana cikin Alkur'ani Sura ta 6 aya ta 152, yana cikin Ƙur'ani Sura ta 49 aya ta 9, Ƙur'ani Sura ta 4 aya na 59. Musamman ina kiran sai ya duba zuwa ga Ƙur'ani Sura ta 7 aya na 29, da kuma Ƙur'ani Sura ta 4 aya ta 159. Muna kiran wannan gwamna, babu shakka Gwamna Ganduje, kai ne kana cikin 'yan kalilan mafiya zurfin ilimi a cikin gwamnonin Najeriya. Muna ganin ka kana mutum ne mai mutunci, Ganduje. Muna mutunta ka, muna kaddara ka, muna kira gare ka ka kauda wannan umarni na kotu wanda an yi shi ne bisa mu muna ganin ba daidai ba, da wannan hani da aka kulle masallaci wanda ya saba umarnin Alkur'ani, da wannan lallai rashin adalci da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, da aka hana shi yaɗa addini, abinda Annabi ya ɗora masa, Allah ya ɗora masa. Sannan kuma Imamu Malik ya ce ra'ayin kowa kana iya karɓa, kana iya jefar masa, in banda ra'ayin Annabi. Babu mutumin da 100 cikin 100 za ka yi da maganarsa. To amma Allah ya ba shi dama, Ƙur'ani ya ba shi dama, a ba shi dama ya koma a buɗe masallaci, bayan Allah dubbai su ci gaba da bauta ma Allah, a ci gaba da zikiri. Sannan a ƙarshe muna ganin shi Abdul Jabbar yana daga cikin mai ba da kariya wa addinin Musulunci yau a duniya wanda babu kamansa. Akwai wani gidan talabijin da ake ce mata Alhayat a Misra, wanda yanzu suke yaƙan Annabi Muhammadu.
Duk shirinsu kuma muna da tabbaci suna da kariya daga ƙasashen Turawa da kuma ƙasan Yahudawa. Wannan suna amfani da wayannan hadisi da shi Abdul Jabbar yake kore su, wanda hadisi ne wanda a shekara a lokacin mulkin Bani Umayyata, wanda suka yi ta rikici, wanda su ne kakanninsu da iyayensu su suka yi ta rigima da Badar da kafiran Makka da Annabi, suka zo suka ɗauki mulki suna gaba da Manzon Allah. Muna ganin su ne sanadin da suka cusa wasu abubuwa na cin mutunci ga Manzon Allah a cikin Buhari da Muslim da wasu hadisai, amma da wuya ka gani a cikin Muwaɗɗa Malik, shi bai yarda da irin wannan hadisai ba. Kuma Abdul Jabbar shi ne yake korewa, yana dawo da darajar ma'aiki. Muna ganin shi Abdul Jabbar shi ne kawai ya zama musu ƙalubale ma wannan gidan rediyo. Hatta kaki ya tafi gidan rediyon a ƙasar Misra, a gidan talabijin ɗin a Misra. Wannan gidan talabijin Alhayat ana ganin sa ko'ina a duniya, har ma a Najeriya. Abin bala'i shine dubban ɗaruruwan mutane yanzu suna barin addini saboda wannan hadisai da suke bankaɗowa. Mu sai a ce mun yi shiru, wanda hadisai ne wanda ba su dace ba, kuma mutuncin ma'aiki ake ci, kuma sai Abdul Jabbar su ne yake kore su, wai ya zama shine ake rigima. Muna kira His Excellency a ba shi dama. To shine kawai muke kira ga His Excellency.
Mun gode. Malam Abdulrahman.
Allah gafarta malam.
Na'am.
A ganawa da kai da manema labarai, ka yi batutuwa da dama, amma wasu daga ciki ya shafi gwamnan Kano da kuma shi Abdul Jabbar.
Haka ne.
Wanda yake a sanadiyan wasu hukunci ne da gwamnati da gwamnan jihar Kano suka ɗauka, wanda yake ku bai muku daɗi ba, kuka zo kuka yi gudanar da wannan taron manema labarai. To idan zan tambaye ka, shin kun yi zargin cewar an kai ko kuma kotu ce ta ba da wannan hukunci? Ko za ka iya gwada min takardar kotun da ta ba?
Ai mu ma jita-jita muke, mun nemi mu gani ba mu gani ba. An ce kotu ta ba da oda. Shi yasa muka yi tambaya, shin wane ne ya kai kara? Kotu za ta kai oda ne wani bai kai kara ba?
Kun samu ganin shi Abdul Jabbar ɗin ya gaya muku ko an ba shi kotun a odan kotu?
Ba wannan babu ruwanmu da mun same shi ko ba mu same shi ba, amma mun sadu da shi. Amma an ba shi Abin da ya gaya mana akan cewar akwai oda da aka bayar, shi sa bai je ba, kuma bai je wajen mukabala ba.
Me ya gaya muku?
Amma muka ce ai oda da kotu ta bayar na rufe masallacinsa ne, kuma in an ba da oda, oda ba ta hana tattaunawa ba. Ba a ce oda ta ce kada a tattauna tsakaninsa ba. Abinda gwamna ya zo ya ce a tattauna, a yi makabala a gidan sarkin, mai martaba Sarkin Kano, wannan abu ne wanda daidai. Shi yasa na kawo hadisai, na kawo kuma abin da ya faru gaban ma'aiki wanda aka yi irin wannan makabala, aka tattauna, kuma abin ya amfani musulmi ko ina a duniya.
Haka ne. Shi dai gwamna shine wato babban jami'in tsaro na jihar ɗinsa.
Haka ne.
Ba ganin rahoto ya zo masa mai yiwuwa akan cewar in ya bari aka yi wannan mukabala wani tashin tashina zai afku?
Ai rahoton duk labarin da muka samu magabtansa ne, wanda ma ɗaya daga cikinsu kaman Kabila ne, Habila ne da Kabila, masu gaba da shi ne, wanda suke rikici da shi ne. To kuma ai a shari'a ba a karɓan saidan abokin gaba, amma in ya kawo ƙara za a karɓa kuma a kira ku, ku zo ku zauna. To me yasa ba a kira su sun zo sun zauna ba? Gwamna ya ce a zo su zauna su yi makabala, sun noke, sun ce ba za su iya da shi ba. Me yasa? Ku suka kai ƙara, kuma su abokan gabansa ne.
Ba ganin gwamna yana da iko ya yi abu don tabbatar da kwanciyar hankali na jiharsa da al'ummar jiharsa?
Gwamna bayi da iko ya abin da ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Ɗakin mulkin, tsarin mulkin.
Maganan batun shine ya samu bayani akan akwai wasu masu niyan tashin tashina, shi yasa ya soke wannan taro.
To me yasa ya ce ya faɗa, ya ce ya ba da cikakken tsaro, kuma ba kowa ne za su zo ba. Duk abin da za a yi wani tashin tashina ne, me yasa ba yi tashin tashina a gaban ma'aiki ba? Me yasa tsakanin Sayyidina Umaru?
Irin haka ya faru lokacin Malam Yusuf, ƙungiyar Boko Haram kenan.
Haka ne.
Wanda yake an yi irin wannan muƙabala.
Haka ne.
Wanda yake yanzu ga shanta an samu wato ɓangare-ɓangare, almajiran wayannan su suke ƙalubalantar wannan ɓangare wanda yake kowa ya ja, yanzu jefa ƙasar ga rashin zaman lafiya.
Su wayancan gwamnati ma ba su yarda da shi ba. Sannan kai ka yi karatun boko ma ba su yarda da shi ba. Sannan kuma tsarin mulkin Najeriya ba su yarda da shi ba. Kotun Najeriya ba su yarda da shi ba. Muhammad Boko Haram kake magana. Ai sun saba ma tsarin mulkin Najeriya. Kuma sun fito ne suna yaƙa, kuma suna da makami. Shi Abdul Jabbar ya yaƙi waye da makami?
To shi me yake Me yake ƙoƙarin aiwatarwa ne?
Ya saba wa tsarin mulkin Najeriya? Shi abin da yake so ya aiwatar shine kare darajar ma'aiki. Umarni ne daga wajen Allah da ya ce a girmama manzon Allah, wato waƙiruhu, a nauyaya manzon Allah. Kuma Alƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ma'aiki la yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk maganan da yi daga wajen Allah ne. Sannan kuma Allah ne ya ladabtar da shi. Amma sai ana samun maganganu munana aka dangana aka ce da manzon Allah. Na ce muku ba ka samu irin wannan magana a Muwaɗɗa. A ce annabi ya fi tsari a tsaye, iyayen annabi na abin, annabi ya je gidan wata mata kilomita 6, mijinta baya nan, ta bashi abinci, ya kwanta akan cinyarta, ta taba masa, tana gashin kansa, tana cire masa kwarkwata.
Shi Abdul Jabbar an ce
To ƙwaro ma baya hawa jikin manzon Allah. Ƙuda ma, saboda shi annabi haske ne, bayi da ƙwaro ko kwarkwata ko wani abu baya taba jikin manzon Allah. Shi annabi in yayi wanka ma sai dai bisa al'ada, shi jikinsa kanshi ne, shi haske ne.
Abdul Jabbar an zarge shi da yana muzanta wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya zo ya ce a zo a nuna masa inda ya muzanta. Mutum kayi magana ne kamar yadda wasu da suka fito ne suka cewa fawailu lil musallina. Ya ga Qur'ani ya ce azaban wuta ya tabbata ga masu yin sallah. To kaga sun dace, allazina sun an salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Halaka, azaba ta tabbata ga masu sallah. To gashi Qur'ani ya ce mai sallah zai shiga azaba, amma sai suka datse wannan da suke yin sallah suna mantawa ba sa yin sallah, yau su yi gobe ba za su yi ba. Wanda suke yin sallah don su burge mutane da ba dai su yi don Allah ba, su ne azaba. Wanda ba sa taimakon wanda suke bukatan taimako, ba sa taimakon magajiya da masu, su ne azaba. Amma sai ya zo ya faɗi magana, ya ce ga hadisin da wannan hadisin da na gaya maka yana zuwa gidan Ummu Haram, amma sai aka datse inda ya karyata da ya ce da wanda ya rawaito hadisin da wanda ya rubuta din ya ce ƙarya ne, ya faɗi inda ƙaryan, sai aka dace aka datse, sai aka ce maganan da yake faɗan abin da suka faɗan, sai aka datse, sai aka ce shine yake muna na sahabi.
Yanzu dai maganan kunnan
Wai wanda ya rawaito wannan hadisi ya muna shi. Akwai na sahabi ma'asumi ne? Annabi ne kawai wanda Allah ya kare shi. Dukkan sahabbai, a cikin sahabbai akwai masu imani irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali. Akwai kuma munafukai a cikin su. A cikin sahabbai akwai wanda annabi ce dan je tafki na, an sun zo a cikin sahabbai na za a kore su, sun canza abin da na kawo musu. To saboda haka ba ɗaya ba ne. To saboda haka shi kare mutunci
kansa ya bayyana cewa akwai wasu munafukai a cikin sahabbai.
Akwai, ya faɗa ma, ya faɗa ya ce dan je tafkin Alkausara, in an taho sai ga ana kore daga cikin sahabbai, mala'iku suna kore su, sai su ce me yasa wannan sahabbai na ne? Sai annabi ya ce musu a'a, sai mala'iku su ce musu ai sahabbanka ne amma sun canza bayanka. Sai annabi ya ce a kore su, a kore su. To saboda haka akwai bara gurbi, tunda babu ma'asumi. Shi sa ma Imamu Malik lokacin da Haruna Rashid ya ziyarce shi ya ce ya zo ya karanta masa Muwaɗɗa, ya ce ba zan zo ba, ilimi zuwa gare shi ake yi, ka kori talakawa a makarantanka ni zan zo. Ya ce ba zai ba. Da ya zo ya karanta masa, shi ne ya zo yake cewa kowane mutum, kowane ne shi, za a iya karɓan ra'ayinsa ko magana tasa, kuma za a iya jefar da ita in banda mai wannan masallaci Annabi Muhammadu. To saboda ka kowane ne ma kana iya ajiye masa kayansa, abin da ya dace da Qur'ani da kuma ya kare mutuncin manzon Allah. Abin da muke nema wajibi ne a kare mutuncin manzon Allah. To kuma faɗan da yake, kuma na gaya muku cewa a cikin Alhayat TV a ƙasar Misra Wanda suka samu taimakon ƙasashen waje, ana yaɗa farfaganda, ana ɗiban wannan hadisai wanda suke rubabbu, wanda gwamnati masu fasadi na Bani Umayyata suka shigar cikin Sahihul Bukhari da Muslim, suna ɓata musulunci, suna ɓata mutuncin manzon Allah, har ɗaruruwa dubban mutane yanzu suna barin addini, wasu sun daina yin sallah saboda an nuna Annabi Muhammadu ba mai daraja ba ne.
A dokan gwamnatin Najeriya ta ba ku dama da ku kalubalance duk wasu hukunci da aka ɗauka a kotu. Ba ganin ya kamata ku ɗin nan ku je ku kalubalance wannan hukunci da aka aiwatar na hana shi?
Ai an kalubalanta, sai aka zo gwamna ya ce ya dawo a zo a zauna. Saboda ka shi Abdul ya ce wanda suka shigar da ƙara su janye, to da za a zauna. Abin da sai aka janye kenan. To kuma an zo za a zauna, ya gama shiri har ya aika da littafansa gidan sarkin Kano. Sai aka zo aka ce ba za, wai ga wani court order ta hana maganan zama. To karan biyu ne, da odan da ta ce a rufe masallaci daban, shin da kuma odar da ta ce kuma yanzu kada a yi mukabala. Mu dai oda ƙwaya ɗaya ce muka sani, kuma mu har yanzu mun nema wane ne ya kai ƙara a ba da wannan odan, kuma wani alƙali ne, wani high court number nawa ne, kotun tarayya da ke Kano ne ko kotun jihar Kano na tarayya ko kotun shari'a musulunci ne? Ba mu san waye ya kai karan ba. Su ko wanda muke ganin ake kiran sunansu, wanda muka gansu sun je gidan sarkin Kano, muka su dukkan su magabta ne shi Abdul Jabbar. To ba su gaba da shi, akwai wanda ma ana zargin ma suna neman ransa. To saboda haka to mutumin da yake gaba da kai, abokin gabanka, yana ganin kaman Abdul Jabbar ya tsare musu fuskan jama'a, suna ga za su rasa jama'arsu, saboda yana faɗu abin da faɗa zai kawo hujja a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. To su kuma ba sa yin haka, sai su faɗi ra'ayi su ce ra'ayina ne. Har yanzu muna ƙarni na 21 ana addini da ra'ayi. Allah ya ce, ga annabi ya ce, ko abin da annabin ya faɗa, annabi ma ya ce duk wanda ya mini ƙarya, wanda ruwaya aka ce in ya mini da gangan to ya nemi wajen zamansa a wuta. To annabi ya san ana masa ƙarya, kuma mun samu wannan ƙarere a cikin littafai. Na ce maka da kyar da ka samu wannan a cikin Muwaɗɗa Malik, dan shi ya take, ya baya son duk abin da zai ci mutuncin ma'aiki.
To daga ƙarshe, yanzu kuna jin wannan sa'insa da ake yi duniyar musulunci, yaya kake ganin jama'a za su ɗauki musulmai da ma musulunci?
Ai wato shi musulunci addini ne mai faɗi wanda ya ƙunshi dukkan rayuwa na duniya da lahira. A rayuwa na siyasa da rayuwa na addini da rayuwa na abin da ba a gani ba zai faru a gidan lahira da abin da ke faruwa nan, duk rayuwar ɗan adam ya kunsa. To saboda haka kuma irin wannan ya faru a gaban manzon Allah, sahabbai sun yi irin wannan makabala, annabi ya ba da dama, kuma sahabbai tsakankaninsu sun yi. Na kawo misali tsakanin Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umaru, sun yi wannan makabala. An samu makabala tsakanin Sayyidi Ali da Sayyidina Umaru. Mun samu mukabala kuma tsakanin Sayyidi Ali da Sayyidi Usmanu. Kuma dukkan gurin makabalolin Sayyidi Ali shi ya kafa hujja da Alkur'ani, kuma sahabban sun mutunta shi. Har ma Sayyidina Umaru yana cewa a'udhu billahi min mu'udalatin laysa minha Abu Hasan. Allah, ina roƙonka kada wani problem, kada wani damuwa ya zo mini a lokacin da baban Hassan Ali baya nan. Wato yana nema ma da shi ya riga shi rasuwa, saboda an yi karo da shi guri uku ya cece shi. Kuma Yahudawa ma sun zo daga Syria sun kawo murɗaɗɗun tambayoyi wajen 70 da yan kai, suka zo a Sayyidina Umar guda uku kawai ko guda huɗu ya iya ansawa. Sayyidi Ali ya aiko ya ce ku su dakata, ya zo ya ansa musu tambayoyi, wanda shine dalil wannan muƙabala shine dalilin suka musulunta. Nan ma Sayyidina Umar ya ce a'udhu billahi min mu'adalatin laysa minha Abu Hasan. Allah ka kare ni kada wani matsala ya sake samu na Ali baban Hassan baya nan. To saboda haka wannan addini ne ya ce a yi muƙabala saboda a fidda gaskiya.
Masha Allah.